A tukunna kwamfutan ne ke ta ke loading ne. To ko ma littafi kafin ta loading. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To alhamdulillah, yau muna 17 ga watan Zulhijja shekara 1445 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 23 ga watan 6 shekara 2024 shekara ta miladiya. To za mu ci gaba da karatu a wannan littafi Ma'arifat Anwa'ul Ulumul Hadith, wanda ke kira da Muqaddimat Ibn Salah, wanda ya wallafa shi domin bayyana ilimi da ya tattaru da ilimin hadith. Musa Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatasbihu ala ma fa'altum nadimin. In fasiki ya zo muku ya kuma manai da labari koko da wani labari, ku nemi bayanin gaskiyar labarin nan, domin ku tsoron kada ku shafi mutane da wani abin da za ku wayi gari kuna nadama. Ma'anan shi kenan, ana iya gane fasiki, kuma ana iya gane adili, kuma ana iya gane hanya turuq ko tara'iq na at-tathabbut, hanyoyi na gane ilimi. To wannan hanyoyin nan malamanmu wanda su magabatanmu gaba ɗaya sun daddale mana shi, sun nuna mana hanyoyin da za mu iya tabbatar da wannan magana ingantacciya ce ko gurbatacciyar magana ce. A cikin wannan fanni na ulumul hadith, wannan littafi yana daga shi ne ma farko ar-ra'id, shi ne na gaba da ya tattara ilimin mustalah ulumul hadith daga ilimin magabata ya tattara shi. Duk wani wanda ya wallafa bayan shi to daga wurin shi ne ya ɗauka, kuma ya yi ƙoƙarin ya tattara muna wato abubuwan da yake malamanmu na magabata suka yi istilahi a kan shi. To kamar yadda abun da ya gabata, kullum muna ta'arifin hadith as-sahih, hadisi wanda ke ingantacce, domin me in ka san ingantaccen sannan za ka san mara lafiya. Alhadith ingantacce shine alhadith almusnad, yana da isnadi almuttasil, isnadin nan kuma ya haɗu bi naqli al-adl ad-dabit an adl ad-dabit ila muntahahu, har zuwa ƙarshen shi, min gair an yakuna Shazan wala mu'allalan, ko la yakuna Shazan wala mu'allalan, bai kasance yana da shuzuz ba, kuma bai kasance yana da wata illa batina wadda take a ciki ba. Shi ne hadisi sahihi. To wanda bai kai daraja na wayannan mutanen ba a wurin dabt da adala, nan ne ake samun hadisul hasan a dabt da adala. Wanda kuma sharaɗi daga cikin sharuɗan nan da muka faɗa ya zama ya gurɓata, to.
Wannan hadisi mai rauni ne. Cikin irin wannan hadisai masu rauni akwai al-mawquf, wanda ke ya tsaya kan sahabi ne, sahabi ne kaman Umar ko Abubakar ko Uthman ya ce yayi magana. Wannan magana sahabi ce, ba magana Annabi sallallahu alaihi wasallam, don bai jingina ta zuwa ga Annabi ba, kuma za ka jingina ta zuwa ga Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Shin ana amfani da mawqufatus sahaba ko ba amfani da su? Kuma wannan babin fiqihu ne, ba shine muke magana ba. Ana maganan ulumul hadith, hadith wanda yake ingantacce, an ɗauko shi daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko daga aikin shi. Al-mawquf ba hadisi sahihi ba ne. Al-maqtu' shine wanda ya tsaya kan tabi'i, magana ce ta tsaya akan tabi'i, Nafi' ne kawai yayi magana, ko ash-Sha'bi ko al-A'mash yayi magana, shine maqtu'. Al-mursal, tabi'in nan ne in yayi magana ba wai ya ce shi magana shi bace, a zai jingina ta zuwa ga Annabi, ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko fa'ala Rasulullah. Kun ga ya tsallakewa sahabi, to wannan mursal kenan, mun yi shi. Sannan akwai mu'dal wanda muke kan shi. Al-mu'dal shine al-munqati, ko al-munqati, al-hadith al-munqati shine wanda yake a cikin wanda suka ruwaito hadisin nan akwai ɗaya da ya faɗi ba a ambace shi ba, ko an ambace shi amma mubhaman, an rajulin, an shaykhin, an imra'atin, an ai ba san ta ba, balle mu san adalata. To wannan za a ce munqati. To in qita ɗin nan in ya kasance ba mutum ɗaya ba, mutum biyu ko uku ko huɗu, shine al-mu'dal wanda muke cikin shi. Shi ya kawo muna rassa guda biyar game da mu'dal, inda rikici yake tattare da shi. To yau za mu je ga na uku. Ya ce qad zakarna ma hakahu Ibn Abdulbarr. Ibn Abdulbarr malamin hadith, malamin fikihu al-Maliki, ya rasu shekara 463 hijira, mutumin Maghrib ne. To ya ce lalle mun ambata abin da shi Ibn Abdulbarr ya yi bayani akai, hakahu ya yi bayani akan shi min ta'mimil hukum bittisal, cewa ana game hukunci da cewa hadisin da aka ruwaito shi na mu'an'an muttasil ne fi ma zakarahu arrawi, abin da shi wanda ya ruwaito yake rubuta amman laqiyahu, inda ya zama ya ruwaito ne daga wanda ya haɗu da shi bi ayi lafzin kana. In mutum rawi mai rawin hadisi ya ruwaito daga wani hadisi an san sun haɗu, to ba mu kula da lafazin da ya ce ya ruwaito, ya ce anna ne ko ya ce an ne ko ya ce haddathani ne ko ya ƙala, ana karɓan shi bi ta'mim, duka ana karɓa kamar yadda Ibn Abdulbar ya faɗa. Wa hadha atlaqa Abubakar ash-Shafi'i, wa hakaza atlaqa Abubakar ash-Shafi'i as-Sayrafi. Shi Abubakar ash-Shafi'i, Abubakar ɗin nan as-Sayrafi ya rasu shekara hijira tana 330, wato yana gaba da Ibn Abdulbarr. Shi ma ya ba da irin wannan labari a Shafi'i. Kun gani ya sa a Shafi'i ko? Ya kamata mu yi waƙfa. Duk wayannan muhaddithin ɗin da kuke faɗa dukansu duka a babin fikihu suna da mazhab na salaf a babin fikihu. Shi wannan da ya littafin nan Ibn Salah, mazhabin shi na fikihu Shafi'i ne. Ibn Abdulbarr ɗin da ya yi maganan shi, mazhabin shi na fiqihu waye ne? Maliki. Sannan ga Abubakar Sairafi Shafi'i, Ibn Taymiyyah Hanbali, Al-Ghazali Shafi'i, Imam al-Haramain Shafi'i. Babu wani muhaddith da bai da mazhab. To ya aka yi yanzu mutum zai ce shi muhaddith ne kuma bai da mazhabin? An samu Inqita'i ko ba samu inqita ba? An samu inqita ko? Bai zo musassalsil ba. Inqita'in nan kuma jahilci ne ya sauko ma al'umma. Domin wannan hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yanda suke da amfani a al'umman nan, to amma kuma Allah ba shi ya ce zai tsare su ba, ya ce mu mu je mu tsare. Kamar yadda aka ce Yahudu su je su tsare Taura, Nasara su tsare me? Injil. Mu kuma aka ce mu tsare maganganu da ayyukan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma Qur'ani Allah ya ce ni da kaina zan tsare shi. To wurin tsare maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam, malamai sun yi ijtihadi, sun yi ƙoƙari, sun yi tadarru'i zuwa ga Ubangiji, sun da taqwa, kuma Allah ya shirye da su sun tantance. Saboda haka masu cewa wai su hadith hadith, su mai da hadith ɗin nan shine qutb al-mihwar na ilimin su, ba su da bambanci wurin bata kamar wanda zai ce shi Qur'an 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 kawai babu hadith, shi ma zai bace. Domin ko Qur'an din ne ya ce a riko da abun da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ma atakum rasulu fakhuduhu wa ma nahu ankum fantahu. Sannan kuma Qur'ani ya ce a je a yi fiqihu, a je a yi fiqihu, a zo a yi ma mutane gargaɗi da kuma me? Da fiqihu, da fiqihu ake wa mutane gargaɗi. Saboda haka wanda ya ce kawai Qur'ani zai riƙe Qur'ani ko hadith kawai hadisi, duk suna kan kuskure. Wanda ya ce Qur'ani da hadisi kawai zai riƙe, shi ma yana babban kuskure. Dole kuma sai ya hada da sabilil mu'minin, wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina. Ashe akwai wani hanya, akwai wani ilimi, wannan shine sunnan mu'minai, dole sai ka bi ta. Wato haka Allah ya tsare addinin nan, sabilil mu'minin. Wayannan mu'minai kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su fa wanda na tsarkake su, na ce fiqa ne ku bi su, su ne as-sahaba wa tabi'in wa tabi'it tabi'in. Bayan su kuma an kulle kofan mutum yayi shishige cikin addinin musulunci. Saboda haka duk abubuwan da muke rigima da mutane duka, ina kake da salaf wanda ya riga ka? Ina kuke da salaf? Allah shirya da mu. To saboda haka as-Sairafi shi ma ya ce haka, in dai an san mutane sun haɗu adilai ne kuma sun haddace abin da suke, to kowane irin lafzi ya faɗa muna karɓan shi. Ya ce fa kullu man ulima lahu sima, duk wanda aka san ya saurari min insanin, ya ji daga wani mutum, fa haddatha anhu, kuma ya ba da labari da wannan mutumin, fa huwa ala sima. To wannan za a ce wannan yana nan kan jin shi hatta yu'lama annahu lam yasma' minhu ma hakahu. Yana nan akan ya ji daga wurin mutumin ne da kunnen shi, har sai wani abu ya bayyana ba ana nufin sima sima na ji ba. Domin akwai irin wani sima ba na ji ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam hadis annahu sami'a imra'atan min al-layli tusalli. Zaka yi tsammani ya ji ta ne ta sallah? A'a, ya ji labarin ta ne wurin Aisha, ba wurin ta ba. To in mutum an san suna tare sun haɗu, ya zo ya ce haddathani a sami'tu fulan, za a ɗauke shi ala sima, sai wani abu ya bayyana ba shi ake nufi ba. Wa kullu man ulima lahu liqa insan, duk wanda aka san ya haɗu da wani mutum, fa haddatha anhu, kuma ya ba da labarin hadisi daga gare shi, fa hukmuhu hadha al-hukm, hukuncin shi wannan hukuncin cewa eh mun yadda ya ji ne daga gare shi, sai wani abu ya bayyana cewa ba ana nufin ji ba, kamar na hadith Aisha da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa inna ma qala hadha fi man lam yadhhar tadlisuhu. Amma wannan hukuncin fa da sharadi wanda yake tadlisi bai bayyana gare shi ba. Amma wanda yake tadlisi ya bayyana gare shi, ko da ya ce na ji wane ya ce, sai an tabbatar da cewa da gaskiya ji wurin wannan wane. Domin zai ba wurin shi ba, wurin wani ya je Wurin wani tsakaninsu da wannan ya ji, sai kawai tsallake wanda da ya ji wurin shi ya tsaya ya jefa wurin wancan. Wa min al-hujjati fi dhalika wa fi sa'ir al-bab annahu law lam yakun qad sami'ahu minhu lakana bi itlaq ar-riwayati itlaqihi ar-riwaya anhu min ghairi dhikr al-wasita bainahu wa bainahu mudallisan. To wa min al-hujjati fi dhalika, hujja a wannan cewa ya kasance ba mudallasi ba ne, shine za a karɓi in yi irin wannan magana an san sun taru, domin ko a sauran babuka an yi maganan cewa in bai kasance ya ji daga gare shi ba, amma ya zo ya itlaƙin ruwa, ya zo ya ce ya ruwaito daga gare shi cewa eh na ji, shi bai ji ba fa, amma ya zo ya ce sami'tu au qala, ba tare da kuma ya ce ga wani tsakani na da shi ba wurin wanda na ji, to ya zama mudallis, ya zama mai tadlisi. Za mu zo insha Allah a yi maganar waye mudallis. Wa zahiru assalama, amma mai zahirin da yake a cikin irin wannan riwaya shine tsiranta da amincinta min wasmatit tadlis, daga wannan tabo na tadlisi. Wal kalam fi man lam yu'raf bit tadlis, kuma in ya zama magana ce ga wanda ba a san shi da yin tadlisi ba. Wa min amsalati zalika, misalin irin wannan, qawluhu qala fulan kaza wa kaza, wani ya ce kaza kaza, mithlu an yaqula Nafi, kamar Nafi ya ce qala Ibn Umar. Ibn Umar malamin shi ne, shekhin shi ne. Qala Ibn Umar wa kaza, law qala anhu dhakara aw fa'ala aw haddatha, ko shi Nafi ya ce ba wai qala Ibn Umar ba, a dhakara Ibn Umar aw fa'ala Ibn Umar aw haddatha bi Ibn Umar aw kana yaqulu kaza, ko Ibn Umar ya kasance na cewa da kaza da kaza kaza, wa ma janasa zalika, da abin da ya jinsi ɗaya da irin wannan magana, fa kullu zalika mahmulun zahiran ala littisal. Duka irin wayannan abubuwa in Nafi, tunda an san malamin shi ne Ibn Umar, duk wani irin lafzi ya yi amfani nan cewa ya ji magana ko ya ga yana yi ko wasu abubuwa, ana ɗaukan shi mahmulan zahiran ala ittisal, ana ɗaukan shi akan zahiri ittisal. Kusan wani abu da zahir, kun ga ce mahmulan zahiran, ba ya ce nassan ba ko yaqinan. Zahir shine abu yana da ƙofofi, yana da ihtimalat da yawa, amma ya fi rinjaya a shi zahirin daga lafazin, ba daga wani dalili na daban ba. Kun san lafzi yana zama nas, kamar qul huwallahu ahad. Ahad ɗin nan nassun ala wahdaniyatillah ko? Allahu samad, as-samad yani Allahu sayyid. Samad ɗin nan nas ne ala anna Allah shine sayyid? La, ba nas ba ne, sai dai zahir alaihi, domin yana iya ɗaukar wani ma'ana, mun yi utamad alaihi da wani ma'ana, ba zahiri ba ne. Saboda haka in ka ce Allahu samad, samad ɗin nan Allahu sayyid, as-sayyid huwa Allah, ana nufin samad ɗin nan zahiri ne ba nassi ba, kamar wahid ɗin nan qul huwallahu ahad. Sannan akwai kuma mu'awwal. Mu'awwal wanda yake shine an yi tarjihin lafazi bi dalilin munfasil anhu, da wani dalili na daban ya zo ya nuna mana ga ma'anar shi. To duk lafazin da yafi ƙarfi shine nas, sannan zahir, sannan mu'awwal, haka ƙarfin su yake. Nan ya ce maka mahmulun zahiran ala al-ittisal, wato a zahiri ne ba nassi ba. Wannan daga baya zai bayyana gare ku. Wa annahu talaqa zalika minhu min ghairi wasitatin bainahuma, kuma cewa ya ɗauki wannan riwaya daga wanda ya ambata ba tare da akwai wani wasita, wani mutum tsakanin su ba. Mahma thabata liqa'uhu lahu ala al-jumla, dun dai in an samu ya tabbata sun haɗu ala jumla, a dunkule dai sun an san sun haɗu, to wannan ya za a ɗauke shi ala sima.
ثم منهم من اقتصر في هذا الشرط المشروط في ذلك ونحوه على مطلق اللقاء. Wayan suka ce a'a, in dai kawai an san sun haɗu aw sima ko sun ji juna kama hakainahu anifan mutlaq, ba tare da wayan kawo wani kaidi ba a haɗuwarsu. Wace irin haɗuwa ce? A su dai sun haɗu. In dai sun haɗu to za a ɗauki maganar mai rawi daga wancan alal ittisal cewa ta haɗu. Wa qala fihi Abu Amr al-Muqri. Abu Amr al-Muqri ya rasu shekara 400 hijira 444, shi ma cikin ulama al-Maghrib. Idza kana ma'rufan bir riwaya anhu. Shi Abu Amr al-Muqri ya ce a'a, in mutum ya ruwaito riwaya daga mutumin da muka san sun haɗu akwai ƙaidi, akwai ƙaidi. Ka san wasu suka ce biduni ƙaidi ko itlaq, shi wannan ya kawo wani ƙaidi idza kana ma'rufan bir riwaya anhu, an san shi yana ya saba ruwaito magana daga wannan mutumin, sannan za mu ɗauki maganar shi in ya so da lafazi da yake zahiri. Wa qala fi Abul Hasan al-Qabisi, shi kuma Abul Hasan al-Qabisi ya rasu shekara 403 hijira, shi ma Andalus, shi ma yana da cikin malaman Andalus. Wato Maghariba sun taimaka wa ilmin hadith ƙwarai da gaske. Ko Ibn Hajar in yan lokaci wata kalma ta hadisi ta laɓe mishi sai je su maganan Qadi Iyad, Almaziri da manya-manyan malaman Maghrib su suke warware mishi wannan abun. Shi kuma yace idza adraka al-manqul anhu idrakan bayyinan, ba ma karɓa sai in ya kasance ya riske wanda aka ruwaito daga gare shi riskewa bayyananna, an san an gansu sun haɗu, ba kawai an san ya sadu da shi ba, a sai an san idrak sun haɗu sosai sannan za a ce za a karɓi wannan hadisin. Wa zakara Abul Muzaffar as-Sam'ani. As-Sam'ani shi kuma ya rasu shekara 489 hijiri, shi ma Shafi'ul mazhab. Me zace zakara Abul Muzaffar as-Sam'ani fil an'ana annahu yushtaratu tul as-suhbati bainahuma. Yace ba ma ɗaukan hadisi mu'an'an wani an wani an wani sai mun san sun daɗe suna tare, tul as-suhba. Kun ga duk wanda sun kawo quyud, amma wanda malamai suka tafi akan shi bi itlaq, ba sai mun je mun duba mun ga sun daɗe ba. Wannan me yasa ke kawo maka maganganu wayannan malamai? Yana so ya gaya maka ya karanta ya san me magabatan shi suka tafi a kai, yana ƙoƙarin ya nuna maka yanda muka zo muka yadda da wannan ilimi, amma ga wayanda ba su yadda da shi ba, ga kuma dalilin su. Wa ankara Muslim bin Hajjaj ibn Muslim bin Hajjaj, Muslim da aka sani al-Imam Muslim na Sahihain, ankara fi khutbati sahihihi ala ba'di ahli asrihi. Muslim ya yi inkari akan wa'yansu daga cikin malaman da suke zamani da shi, haisu ishtarata fil an'ana al'an'ana thubut al-liqa wal ijtima'. A cikin wayansu malaman da suka yi zamani da Muslim bin Hajjaj, su sun ce ba ma yarda da hadisi an ana sai mun tabbatar da liqa wal ijtima, kuma sun haɗu a wuri. Wadda annahu qawlun mukhtara'un. Sai Muslim ya ce a'a, wannan ba sharadi ba ne. Kuma wannan sharaɗin da kuka ce sai an sami luqi, sai sun haɗu wa ijtima, sun tattaru a wuri, qaulun mukhtara, magana ce wadda kawai aka kirkiro ta, wato bata da magabata. Lam yusbaq qailuhu ilayhi. Duk wanda ya faɗi wannan magana ba wani magabaci wanda ya riga shi iyaka wannan magana. Domin ku san wani abu, qaulun mukhtara yani kaman bid'a a ilimi addinin musulunci. Wannan babbar hujja ce.
Ya zama wani bai riga ka faɗan wata magana ba. Wato duk abin da za ka faɗa sai an tambaye ka aina lakal qudwa, wai riga ka? Kana nufi duk wayannan mutane jilil awwal, jilil thani, jilil thalis, manya manya malamai sun tafi, ba wanda ya gane shi sai kai. Akwai matsala. Amma in abu ne na ayatul kauniyya, tun Allah ce sanurihim, a zai yi ba sani ba, don abu ne wanda Allah ya ce zai, akwai wani abu da zai bayyana cikin Qur'ani bayan mun tafi gaba ɗaya zai bayyana, sai mutane can lokacin su gane shi, kaya sadaqallah. Kamar mu mun ga abin da su ma ba su gani ba, ba shi ake nufi ba. Ana nufi abubuwa na ta'abbudat, abubuwa na ibada, abubuwa na aqida da sauransu. Bai yiwa ya zama kai kaɗai. Shi yasa Muslim yake inkarin duk malami mu'asir wanda yake zamani da shi ya kawo wani sharadi muhtara, ya ƙirƙiro wani sharadi ya ƙara ɗorawa kan hadisai cewa sai an san rawi da rawi sun haɗu, ko da adilai ne, wannan adili, wannan adil, dabit dabit, wai sai mun san sun haɗu. Shine Muslim ya ce wannan muhtara lam yusbaq ilayhi. Wa anna al-qawl ash-sha'i' al-muttafaq alayhi bayna ahli al-ilmi bil akhbar, kuma maganar da yake tawanzu wanda yake an yi ittifaki akan wannan magana tsakanin mutanen ilimi bil akhbar, wanda suke da ilimi na labari, qadiman wa hadithan, da da yanzu, annahu yakfi fi dhalika, ya isa kawai an yathbuta kaunuhuma fi asarin wahid, ya isa kawai suna zamani ɗaya, kawai ya isa suna zamani ɗaya. Wannan maganan Muslim ne. Wa in lam ya'ti fi khabarin, ko da wani labari bai zo ba, qat, gaba ɗaya bai zo ba, annahuma ijtama'a aw tashafaha, ko da ba labarin da ya zo mana cewa fa sun haɗu, aw tashafaha, ko sun yi magana baki da baki, in dai an san wannan adili ne kuma mai hadda abin da yake faɗa, wannan adili mai hadda abin da, sannan an san zamanin su ɗaya, ya ishe mu wurin Muslim. Kuma yana cewa wanda bai ce haka ba ya ƙara sai sun haɗu, ya kawo ta magana ce sabuwa a cikin ba wanda ya riga shi faɗanta cikin magabata. Wa fi ma qalahu Muslim nazar. Wannan magana da Muslim yayi tana da nazari, sai an duba ta, wato ba haka take ba. Wa qad qila, alalle an ce innal qawla alladhi raddahu Muslim, maganan nan da Muslim ya mai da ita, huwa alladhi alaihi a'immatu hadha alhadith. A'a, a'imma manya manyan malaman hadisai akan wannan magana suke, su ma sai sun sharɗanta, in dai an ana ne sai sun sharɗanta cewa lalle wane ya haɗu da wane kuma sun haɗu, ba kawai sun yi zamani ɗaya ba. Ya ce a'immatul ilm hadha al-ilm ko Ali ibn al-Madani, wanda ya al-Madini kai, Ali ibn al-Madini ya rasu shekara 234, wal Bukhari shi kuma ya rasu shekara 256, wa ghayruhuma da waninsu, wallahu a'lam, kuma Allah ya sani. Dama wannan sharadin Bukhari ne. So da yawa mutane suna cewa wannan magana da Muslim yayi yana ba shekhin shi Bukhari raddi ne akan wannan sharadi da Bukhari ya kulla shi. Ibn Salah na cewa a'a, a'immatul hadith suna kan wannan sharadi, sai sun tabbata cewa ba kawai sun yi mu'asara ba, sai ya tabbata sai sun ji. Saboda ka shi yasa yanzu aka yi ittifaqi, in an ce ala shart Bukhari, in kuma an ce wani hadith rijaluhu thiqat ala shart Bukhari ko ala shart Muslim. In an ce ala shart Bukhari ana nufi an duba kuma an san sun haɗu, ana da labarin sun haɗu. Bari ba ku wani misali yanzu. In mala ya ce muku Sardauna ya ce, sun haɗu ko wasu haɗu ba? Ba mai shakka ko? To wannan haka Bukhari yake hadisi wurin Buhari ingantacce ne. Amma yanzu in malam ya ce General Ironsi ya ce, yana ba mu labarin abinda General Ironsi ya ce, A cikin kuna akwai wanda ke da ilimin cewa malam ya haɗu da Ironsi? Eh? To wurin Bukhari zai ce a'a, ba za mu karɓi wannan magana ba, domin zai yi wani ne ya zo yi malan tsegumi ya ce kaji abin da mutumin nan ya ce, ko shi kuma malam sai ya zo ya ce kun ji abin da don ya yarda da wanda shi malam ya yarda da shi, amma shi ulama sun yarda da shi? Ulama su yarda da shi ba. Saboda ka wurin Bukhari malam ya ce Iransu ya ce ba sahihi ba ne, san ba sahihi ba ne. Shi kuma Muslim ya ce a'a, sahihi ne mana. Shi a to ai malam fiqa ne, ba zai karya ba. Tunda da ya ce Ironsi ya ce, to lalle Ironsi ya wannan magana tunda bai karya. Ta yi matsalar ba nan take ba, ba wai malam zai karya ba, zai yi ya ji wurin wanda shi ma ya mai shi kuma shara'in sai mun san ittisali, sai mun san duka rijalus sanad, sai mun san su duka. In ba mu sanin su ɗaya daga cikin su ba ya zama munqati ko? Saboda an samu mazhab biyu, mazhab Bukhari da mazhab wa da Muslim. Shi yasa aka yi ittifaqi abinda Bukhari ya ruwaito asahhu mimma ma in farada bihi Bukhari asahhu mimma in farada bihi Muslim, domin shi Muslim bai duba haduwarsu, shi kuma Bukhari yana duba me? Shi yasa Bukhari yake ce Muslim a wannan sharadi. Yace wa hadha, yace qultu, shi Ibn Salah yace wa hadha al-hukm la arahu yastamirru ba'da al-mutaqaddimin. Wannan hukuncin sai an sharɗanta sun haɗu, ban ga cewa yastamir zai ci gaba ya doge kamar yadda bayan wayannan magabata sun wuce, fi ma wujida min al-musannifina fi tasanifihim, kamar yadda ake samu a cikin littattafan masu rubutawa na fiqihu da sauransu, mimma zakaruhu an mashayikhi, abinda suke faɗa daga malaman su, qa'ilina fi, suna cewa zakara fulan, qala fulan wa nahwi zalika, fafham kullu zalika fa innahu muhimmun azizun. Ka sani fa da haka ne, amma yanzu daga baya shi bai ga cewa mutane za su iya, in an ruwaito an mutane za su iya diddigin bin cewa shin sun haɗu ko ba su haɗu ba. Kuma abin da ke faruwa kenan yanzu. So da yawa zaka ga mutum ya ce wa qala fulan wa qala fulan, aw naqlan an fulan, amma zai ma ba su ga juna ba. To a wurin Bukhari duk wanda ya wannan magana bata inganta ba. الرابع والله أعلم التعليق الذي ذكره أبو عبد الله الحميدي. أبو عبد الله الحميدي شيني صاحب جمع بين الصحيحين، يا رسول شكرا 488، وغيره من المغاربة، شيما مغربي ne da wani shi cikin malaman da suka fito daga Maghrib, fi ahadith min as-sahih al-Bukhari, daga cikin hadisai da ke cikin Bukhari qati'a isnaduha. Akwai hadisai cikin Bukhari babu sanadi. Bukhari kawai zai ce qala Malik, Bukhari kawai zai ce qala Umar, ba sanadi. In cikin as-sahihaini ne, wa ghayruhu min al-maghariba fi ahadith min as-sahih al-Bukhari qati'a isnaduha, wa qad ista'malahu ad-Daraqutni min qabl. Ko Daraqutni shi ma ya idraki akan wannan kafin al-Humaidi. Suratu suratul inqita, wannan sura shi a sura ba hakikanin shi ba, inqita'i ne, domin Bukhari bai haɗu da Malik ba, bai haɗu da Ibn Umar ba, bai haɗu da Umar ba, balle ya ce ya ce. Walaysa hukmuhu hukmuhu, kuma hukuncin shi ba hukuncin inqita'i bane. Wala kharija, wala kharijan ko kharija ma wajada zalika fihi minhu min qabil sahih ila qabil ad-da'if, kuma bai fita ba daga zama cewa inqita'i ne har ya fita daga siffan cewa sahihi ne zuwa da'ifi. Wa zalika lima urifa min shartihi, dan me Domin mun san sharaɗin Bukhari wa hukumi da hukuncin shi ala ma nabbahna alai, abin da muka yi bayani akan shi fi fa'idati sadisa min naw'il awwal. A naw'il awwal na hadith as-sahih ya kawo ta fa'ida a cikin wanda har yake cewa kakku ce hadisi ingantacce ne sai kun tabbata malamai manya sun ce. A ciki kuma akwai wanda ya ce duk abin da Bukhari da Muslim suka ruwaito shi da isnadi muttasil, to wannan an yanke da cewa lalle sahihul isnad ne. Wa amal mu'allaq, a cikin wancan ba ina karanta muku abin da aka ce ne a fa'idal ula. Wa amma al mu'allaq wa huwa alladhi hudifa fi mabda'i isnadihi wahidun aw akthar, wanda Bukhari ya cire daga farkon isnadi wani mutum ɗaya ko biyu, aw akthar, ko wanda ya fi haka. Wa aglaba ma waqa zalika fi kitab Bukhari, ya fi aukuwa a littafin Bukhari. Wa huwa fi kitabi Muslim qalil, amma Muslim kaɗan ne yake cire sanadi jiddan. Fa fi ba'dihi nazar. To cikin wayannan wayansu hadisan akwai abun dubawa fa. Amma in Bukhari ya ce qala Umar, to tunda mun san Bukhari yana da tsanani, to lalle yana da sanadi zuwa Umar ɗin nan, amma ya yanke shi kawai ya ce qala Umar, kamar yadda muke yanzu in kana rubuta maqal sai ka ce wa qala Rasulullah, ko tsakaninka da Rasul mutum nawa? Amma can sai ka sa wa alama ka ce akhrajahu fulan, akhrajahu fulan da fulan, ka fito da wanda ya fitar da shi ba tare da sanadin shi ba. Wala iltifata ila Abi Muhammad bin Hazm az-Zahiri, kuma kada aka waiwaya zuwa az-Zahiri, Abu Muhammad, wato Abi Muhammad ibn Hazm az-Zahiri, wanda ya rasu shekara 456, al-Hafiz, fi raddihi ma akhrajahu al-Bukhari, domin akwai wani hadisin da Bukhari ya rawaito min hadith Abi Amir aw Abi Malik al-Ash'ari an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin da Bukhari ya rawaito shi, la yakunanna fi ummati aqwamun, wasu mutane za su bayyana, za su kasance al'ummata, yastahilluna al-harira wal khamra wal ma'azif, za su suna halatta a yinka saka alhariri, kuma za su suna halatta a yinka shan giya, kuma za su zo su dinga halatta a dinga jin kayan waƙe, ma'azif. Za a zo mutane masu halatta shi. Alhadith. To wannan hadith din Ibn Hazm ya ce hadisin nan min jihati anna al-Bukhari awradahu qailan fihi, domin a cikin hadisin, cikin sanadin, sai Bukhari ya ce qala Hisham ibn Ammar, Hisham ibn Ammar, wa saqahu bi isnadihi, kuma ci gaba ya koro shi da isnadin shi. Fa za'ama Ibn Hazm, sai Ibn Hazm ya ce annahu munqati, wannan hadisi munqati ne fima bain al-Bukhari wa Hisham, tsakanin Bukhari da Hisham akwai inqita. Me yasa? Waja'alahu jawaban an al-ihtijaj, ya bashi shine jawabi domin masu ba da hujja da wannan hadisi ala tahrim al-ma'azif, a haramta kayan kiɗe-kiɗe, domin shi yana ganin kayan kiɗe-kiɗe ba haramci. Saboda kan ce to ga abin da Buhari rawaito, ce a'a, ba hadisi ba ne sahihi a cikin Buhari, ya ce munqati. Me yasa? Domin tsakanin Bukhari da Hisham akwai inqita, dan min Bukhari bai ji hadisi ba su haɗu da Ammar ba, Ibn Ammar. Wal hadith sahihun ma'ruf al-ittisal bi shart as-sahih, amma su suka ce a wannan hadisi ingantacce ne, ma'ruf al-ittisal, nan kuma an san yana da ittisali da sharaɗin sahihi. Wal Bukhari rahimahullah qad yaf'alu dhalika, yana iya yin haka, likauni zalika al-hadith ma'rufan, yaqi kawo da sanadi mai ittisal sai kawo da sanadi munqati. Yana yin haka domin ma'rufan min jihati thiqat anna al-hadith, wannan hadisin an san shi daga fuskoki na tabbatattun mutane, an zalika shakhs, daga wannan mutane, daga Hisham din, allazi allaqahu anhu, wanda yake ya rata hadisi akan shi. Ashe su ma sun yarda cewa ya rata hadisin akan me? Akan Hisham. Wa qad yafalu zalika likaunihi, Buhari na yin haka likaunihi qad dhakara zalika alhadith, domin ya ambaci wannan hadisi fi mawdi'in akhar, a wani wuri na daban, Min kitabi, a cikin littafin shi, musnadan muttasilan, gashi nan isnadin shi muttasil. Tunda ya buƙace shi muttasil a cikin littafin shi muttasil, ashe nan wurin ba kuma ya ruwaito shi mu'allaqan. Wa qad yafalu dhalika li ghairi dhalika min al asbab, kuma zai iya yin haka da wasu sababba allati la yashabuha khalal al inqita, wanda yake dalilan da yake ba zai zo tare da wayannan dalilai wani gurɓacewa na cewa an samu inqita a cikin wannan dalilai. Wallahu a'lam. Amma Ibn Hazm muhaddith ne, kaga ya ce mishi al-hafiz, muhaddith ne, ya san turuqul hadith, ya san turuqul hadith. Sai dai abinda kawai za a ce, Bukhari yana da tsanani wurin ittisal, saboda ka in ya shigo da hadisin nan, ya shigo da shi sahihi ne ala cewa yana da turuq din shi muttasila, wanda shi Ibn Salah bai kawo mana turuq din ba. Kuma yab'ud Ibn Hazm ya bai san wayannan turuq din ba. Koko ya zama ya kasance abin da ya fahimta da hadith din ya fahimce shi daga wasu bil ma'ana, so bai samu wani hadisi wanda zai ke da ƙarfi irin shi ba wanda ya sa shi a cikin. Amma dai shahid, Ibn Hazm ya tsamo cikin Bukhari hadisin da shi a sharaɗin Bukharin bai cika sharuɗan a sa shi cikin wannan, domin mu'allaq ratayayye ne, akwai inqita'i tsakanin Bukhari da Hisham ibn Ammara. Ba Ibn Hazm ba, Daraqutni da yawa ana yanzu gano wayansu hadisai amma yasira, ba su da yawa. Shin dan an same su a Bukhari shine yace duka Bukhari bai da kyau? La. In ba a same su a Bukhari ba, za mu samu matsala. Kun san matsalar za mu samu? Oh, ashe kenan tunda mutane za su iya tsare abu ba sa kuskure, to ashe rashin yin kuskure a Kur'ani ya zama ba hujja ba. Kun fahimta? Shi yasa duk abin da ɗan adam ya yi zai yi mai. Yau akwai wani bawan Allah, Allah ji kanshi, sunan shi Isa Suleiman. Mun rabu da shi bayan azahar, yana ma wani bawan Allah aiki a gona, kuma yana sarrafa wani mashin da ke niƙa abin nan kara don ba dabbobi. Mun rabu da mutumin nan bayan azahar, mun muka taho, shi sai koma gonar mutumin, abin nan mashin ɗin da ya saba yi aikin nan, amma yau da ajalin shi ya zo, yana sa karan kuma sai ta ja da hannun shi, ta ja da hannun shi, ta kakkarya mai, ta tsinke hannun ma gaba ɗaya. Aka ɗauke shi 44, bai yi dai rai ba don ya zubar da jini. Me yasa na baku labarin nan? Na ɗaya kuma ya addu'a Allah ya gafarta mishi. Gaskiya don shekaru na ban taɓa haɗuwa da mutum yanzu yanzu muna tare da shi a ce mu ya mutu ba sai yau. Abun yana ɗaukar rai gaskiya. Kuma muna ta magana da shi adiya ne, ba wani abu haka, bai da wani alamun yawai zai san ba gobe. Na biyu, don ya dace da darasi, in an ce maka ɗan adam, duk yadda ɗan adam yake tara yake bai cika me sai ya kuskure. Kaga abin da ya saba yi yau sai kuskure ya zo mishi mai ajali. Inda ba a samun kuskure sai littafin Allah kawai. Walau kana min indi ghairi Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Da ba ɗaya ba, da yawa. Kayan ɗan adam akwai kurakurai. Kun fahimta? Saboda haka dan tabbatar da Qur'ani daga Allah yake, a nuna mana littafin da ba kuskure, babu shi. To kun ga Kirista sun yi imani Bible ba kuskure, amma imaninsu ne. Yau ɗin nan ko ɗan firamare ya iya turanci, da ka ba shi Bible ya karanta zai ce ga kuskure ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, ga sunan birjik, kowane feji ma kusan akwai kuskure. Amma sun imani ba me? Saboda kana da wahala ka yi amfani da Bible kaɗai in ya yarda cewa ba kuskure, ka cire shi daga kiristancin shi. To haka mu ma wanda yake tsammani littattafan hadisai ba kuskure a cikinsu, to yana da wahala ka cire shi daga wannan wani abu da ya kama ya danke kamar da shi kan sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akwai kurakurai cikinsu domin aikin mutane ne tsare shi. Saboda haka dole sai ka hada da sunna. Hadisi bai tafiya shi kadai, sai hada shi da me? Sunna. Sunna da ta gudana. In ka hada hadisi da sunna, kaga shi an ci gaba ɗaya ya narke. Domin wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, su waye mu'minin, waye na farkon su? Abubakar, Umar, ga sunan. Ali bin Abi Talib yayi wa Abubakar mubaya'a, gashi nan a ubayyuka ila sunnati Rasulullah, yayi mishi mubaya'a. Su ma sun yi san yayi. Yayi wa Umar, yayi wa Ali bin Abi Talib, yayi wa Uthman bin Affan mubaya'a. Dukkan su sun yi. Ita ce sunna. So wani hadisi da aka rubuta ana madinatul ilm ali babu ha wayansu wayanda hadisan nan dukkan su wayannan ba su da wani ma'ana in dai ma'anarsu ka nuna afdaliyya cewa Ali ya bi. Ashe kun riƙe sunna ba za ku bace, amma ka riƙe riwaya fa. Wani ya zo min wai shi ya zama dan shi'a, nace ta yaya? Ce wai gashi nan hadisan mu an ruwaito, wai kuma ahli sunna suka ruwaito. Nace kai hadisai ne. To kun ga shi yasa muke ba ku wannan ilimi. Eh, akwai hadisai amma akwai gurbatattu, akwai na kuma ƙwarai. Na kwaran nan kuma basu kufce ma muna ba gaba ɗaya, jumlatan basu kufce muna ba. Kun fahimci wannan abu? In ka fahimce shi, Allah zai tsirar da kai daga fadawa cikin haba'il shaitan. Ba za a karkatar da kai ya kala rasul ba, a karkatar da kai akwai sunna, akwai sunna. Ba za a karkatar da ku wata rana a zo muku da hadisi Abu Dawud ya rawaito shi ba a sa muku mace me liman. Ba za a karkatar da ku ba. Kun ga sufanci gaba ɗaya da ka saka sunna, sufanci gaba ɗaya zai narke. Domin sufanci ya fara da zuhud. Sufanci ya fara da zuhud. Izhad fi dunya yuhibbuka Allah. Ko ana tsammanin wai zuhud shine baka son duniya, kuma ana haɗa shi bil faqr, hana kiransu fuqara. Babu sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan futuhat da ya zama fakiri. Malaku duniya, sun mallaki duniya, kuma insha Allah za su mallaki me? Ba fakiri, babu shi, wadatattu ne, sun ƙoshi.
Har Abu Huraira.
Har Abu Huraira, dukansu. Abunan Abu Zar al-Ghifari da shi da ke hana ma a ajiye zinari da azurfa, da aka bashi nashi suka ya saya kayan da za su saya ya rage, sai kuma ya gaya wa jariya baiwa shi, je ki siyo ki canja shi zuwa fulus don a ajiye fulus, a dinga mu'amala da fulus maimakon zinari da me da kuɗin shi. To inda muna duba sunna da mutane ba karkatar da su ba, ba karkatar da mutane ba, rashin duba sunna. So Ibn Hazm ga hadith sahihi cikin Bukhari. To yawa, to waƙafa wanda ke jira sai ya ga riwaya. Kun ga Ibn Hazm yana jira sai ya ga riwaya sahiha musnad, dan shi a zahiri ne ko kuma da bai gani ba sai ya halatta me, sai halatta me, bai fada cikin wannan hadisin ba in ya inganta cewa za a samu wasu mutane ƙarshen zamani masu halatta harir, masu halatta giya, masu halatta waƙa, ko bai fada ba? Ya fada. To amma da ka tambaye shi tayyib, mai neman hadisi zai iya fadawa, domin Ibn Hazm ya fada. Amma Da aka tambayi Ahmad bin Hanbal game da waƙa, sai ya ce laysa min sunnati salihin. Ba ɗauko annabi yana yi ba ko da rawa. Abubakar, Umar, dukansu ba sa yi. To in kai kana so ka zama salihi, za ka yi? Ai kayan ahlul fiski wal majun, fasikan mutane ke yi. Saboda haka an ga mutum yana kiɗi yana rawa, ba a karɓar shaida shi. Ba ka buƙatar hadisi, ka duba sunna, sunna za ta warware maka. To amma da yake sun ƙayyade kansu da nassi, wani nassin bai zo ba, amma sunna ta tabbatar da shi. Allah shirya da mu. To wa ma zakarnahu min al-hukm fi at-ta'liq al-madhkur, fadhalika fi ma awradahu minhu aslan wa maqsudan, la fi ma awradahu fi ma'rad al-istishhad. Abinda muka faɗa min al-hukm, na hukuncin fi at-ta'liq, cewa in Bukhari ya allaka hadith al-mazkur, to wannan fa ana maganan cewa yana da ittisali sosai. Fi ma awradnahu minhu, fi ma awradahu, shi Bukharin aurada ya zo da wannan hadisin ne mu'allaq daga gare shi aslan, ya in ya turo hadisi asali wa maksudan, kuma yana nufin hadisin yana kunshe da hukunci, to muttasil ne. La fi ma awradahu fi ma'rad al-istishhad. Amma in ya zo da hadisin ne, ba ya zo da shi asalan ba cewa yana fitar da hukunci a cikin shi, ba ya zo da shi kuma da niyyan cewa wai a ɗauki hukunci daga hadisin ba ne, a'a, ya zo da shi ne fi ma'rad al-istishhad, ya gitta shi ne domin ya ƙara shaida akan wannan hukunci. Fa inna shawahid, domin su abubuwan da ake istishhad da su, ake ba da shaida su, yuhtamalu fiha ma laysa min shart sahih. Ana yadda ana iya ɗaukan abin da ba shi sharaɗin sahihi ba, mu'allakan kana aw mausulan, shin an taliqin shi ko an yi shi mausulan. Ina fata kun fahimci wannan abu, kun fahimta? Bukhari yakan rawaito hadisi mu'allaq. Ba an ce in Bukhari ya rawaito hadisi mu'allaqan ba, kamar yanzu hadis misali wannan hadisin da na waƙe-waƙe, kaga ya ruwaito shi ne aslan kuma maksudan da cewa waƙe-waƙe haram ne. To in har Buhari haka, ko da yake akwai ta'aliki a cikin shi, sai mu ce eh, yana nan da ittisalin shi, tunda shi sharaɗin shi ittisal. Amma da ya ruwaito hadisin nan ne dan isti'nas, wato istishhad, ya zo ya ƙara ƙarfafa wani hadisi kawai, sai ya zo da shi mu'allakan, ana karɓa cewa eh, mu'allaq din ne, domin shi abu mu'allaq yakan ɗauki abu bai ɗaukan sharuɗan sahihi, ba sai lallai sahihi ba wanda ke shaida da shi, ba sai lallai sahihi ba. Wato in kana da hadisi ingantacce sahihi, sai ka samu wani hadisi mu'allaq amma yana ƙara ƙarfafa ma'anar sahihi ko, to ka kawo shi ba komai, ƙara hujja kake yi. Amma ba ka iya kafa hukunci da hadisi mu'allaq shi kadai, domin ba sahihi ba ne, amma za ka yi amfani da shi don ƙarfafa wata hujja. ثم إن لفظ التعليق، sannan shi lafzin nan da ake cewa at-ta'liq, wajadtuhu musta'malan fi ma hudifa min mabda' al-isnad wahidan fa akthar. Mun samu wannan lafzi ana amfani da shi a wanda aka cire a farkon isnadi ɗaya, mai riwaya ɗaya, fa akthar ko wanda fiya, hatta inna ba'duhum ista'malahu fi hasbi kull al-isnad. Muna samun shi an cire ɗaya ko fiye da ɗaya, amma har mun samu wasu malamai suna cewa hadisi mu'allaq ne in an cire isnadin dukan shi. Kamar Bukhari ya ce qala Rasulullah, ana cewa mu'allaq.
Koko zai iya faɗa kamar na wannan Hisham ibn Ammara, kun ga akwai ta'aliq a tsakaninsu ne, mutum ɗaya ne koko mutum biyu. Wa misalu zalika qawluhu, misalin irin wannan shine qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaza wa kaza. Kawai malami ya ce qala Rasulullah kaza wa kaza, qala Ibn Abbas, Ibn Abbas ya ce kaza kaza, rawal Abu Huraira kaza wa kaza, Abu Huraira ya to kaza kaza, qala Sa'id bin Musayyib, Sa'id bin Musayyib ya ce kaza an Abi Huraira, koko ya rawaito daga Abu Huraira kaza wa kaza. Dan kai mai faɗan wannan baka san Sa'id ba, baka san Abu Huraira ba, ka tsallake tsakaninka da Sa'id, ka tsallake mutane da yawa. Qala Az-Zuhri an Abi Salama an Abi Huraira an Annabi sallallahu alaihi wasallam kaza wa kaza. Shi ma ka Zuhri ya rawaito, wanda ya magana bai san Zuhrin ba. Wa hakaza ila shaykh shuyukhihi, haka nan dai har zuwa shehunan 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 shi. Wa amma ma awradahu kadhalika an shuyukhihi fa huwa min qabili ma dhakarnahu qariban fi الثالث min hadhihi at-tafri'at. Abin da ke rawaitowa daga shehunan shi to yana daga cikin misalin abin da muka bayar a tafri' na farko a cikin wannan al-mu'dal. Balagani wa balagani an ba'd al-mutaakhirin, shi ya lalle ya zo min daga cikin malamai na baya baya min ahli al-maghrib, wanda suke maghariba, annahu ja'alahu qisman min at-ta'liq thaniyan, wato ya sa shi wani nau'i ne na ta'liq, wato thaniyan ko na biyu. Wa dafa ila qawl al-Bukhari, wa dafa ilayhi qawl al-Bukhari, hakanan ya ƙara jinginawa zuwa ga maganar Bukhari fi ghairi mawdin fi kitabi, wanda yake a cikin wurare ba ɗaya ba a cikin littafin shi. Wa qala li fulan, Bukhari kan ce wa qala li fulan wa zadani fulan, kuma fulan ya ƙara mun a cikin riwaya kaza. Fa wasama kulla zalika bit ta'liq, saboda haka sai ya bashi wasam, ya bashi wato alama duk wannan bit ta'liq muttasil, wannan ta'liq an yi rataye hadisi ne amma muttasil min haythu zahir, a zahiri akwai ittisali, wal munfasil min haythu ma'ana, amma wurin ma'ana akwai infisali tsakanin rawi da rawi. Wa qala mata ra'aytu Bukhari, lokacin da zaka ga Bukhari ya qul wa qala li, wani ya ce mu, aw qala lana, ya ce muna, fa'lam annahu isnadun lam yadhkurhu li-ihtijaj bihi, ya faɗe shi ne isnadi ba yana nufin ayi hujja da wannan hadisin ba, wa inna ma zakarahu lil istishhad bihi, ya kawo shi ne dan kawai a ƙara shaida da shi. Wani istishhad da shi yana bambanci da ihtijaj. Ihtijaj shine ka ba da dalili don ya zama hujja akan hukunci. Al-istishhad ba kana bayar da dalili don ya zama hujja ba, kana ba da dalili ne don ya ƙarfafa wani dalili. Don kaga Buhari ya kawo irin wannan, to yana nufin istishhad da shi ne. كثيرا ما يعبر المحدثون بهذا اللفظ عما جرى بينهم في المذاكرات والمناظرات. ديوا muhaddithuna da wannan lafazi suna amfani da shi abin da yake gudana tsakaninsu in suna muzakara, suna karanta hadisai ko munazara ko tsakaninsu. Ba sai ka tsaya ka ɗauko sanadi ba, kawai za ka ce ƙala Rasul ko ƙala Ibn Umar kawai kai tsaye. Wa hadithul muzakara qalla ma yahtajuna biha, wayannan hadisin da suke muzakara ba sa yin ihtijaji da shi. In suna ihtijaji da hadisi sun zo da sanadin shi muttasil. Qultu wa madda'a, abinda aka yi da yayi ala Bukhari mukhalifun lima qalahu man huwa aqdamu minhu. To abinda aka yi iddiai na cewa Bukhari yana wato istishhad da irin wayannan hadisan ya saba ma abinda wanda yafi sanin, wanda yafi nisa, wato yafi tsufa daga shi mai wannan magana, wa arafa bil Bukhari, kuma yafi sanin Bukhari, wa huwa Abdus Salih, kuma bawa ne salihi, shine Abu Ja'far bin Hamdan an-Nisaburi. Wannan malami yafi kusa da Bukhari. Fagar ruwaina, lalle mun ruwaito anhu daga gare shi, annahu qala, yace kullu ma qala Bukhari, duk abinda Bukhari yace qala li fulanun fa huwa ardun wa munawalatun. To lalle an bashi wannan, an gitta mishi wannan hadisi ko an bashi a rubuce a hannun shi. Qultu ولم أجد لفظ التعليق مستعملا فيما سقط في بعض الرجال الإسناد. كما تبقى غني أي أمفاني da lafazi na ta'liq ba a ce mu'allaq An yi amfani da shi akan abin da ya faɗi daga cikin mutane na isnad, min wasatihi, daga tsakiyan shi, aw min akhiri, ko ƙarshen shi, wala fi mithli qawli, ko a irin maganar zai ce yurwa an fulan, ana rawaitowa daga fulan, wa yuzkaru an fulan, ana ambatowa daga fulan, wa ma ashbah, da abin da ya kama da shi, mimma laysa fi jazm, wanda yake babu kudircewa cewa lalle ala ma zakara zalika bi annahu qalahu wa zakarahu. Jazm wato a tabbatar da cewa abun nan da ya faɗa lalle ya faɗe shi ko ya ambace shi. Wa ka'anna hadha ta'liq, kamar dai wannan kalmar ta'liq ma'khudhu, an ɗauko ta ne min ta'liqil jidar, kamar yadda ake rataye abu a bango, ake rataye abu a bango. Wa ta'liq talaq, ko a ce a rataye saki, wa nahwi, da kamar kamancin shi, lima yashtariku jami', wanda suke suna samu tarayya dukansu fihi min qatl ittisal, domin suna da Qasim al-mushtarak, shine dukkan su sun yanke ittisali. In mutum ya ta'alikin aure ko ya ta'alikin abu akan katanga, ya tsinke shi daga asalin shi. Yana ƙoƙarin nuna mana ina ka samu wannan lafazin ta'aliq. To al-khamis, na biyar cikin wayannan tafri'at, al-hadith alladhi rawahu ba'd al-thiqat, hadisan da wayansu wanda suke thiqat ne mursalan, sai su aiko shi, su aika shi wato mursalan, wa ba'duhum muttasilan, wayansu kuma su aiko shi da ittisalin shi. Ikhtalafa ahlul hadith fihi. Hadisi ne ɗaya, thiqat wanda aka yarda da su, adl dabit, zai rawaito hadisin na mursalan, wato ya tsaya daga tabi'i zuwa qala rasul. Wani kuma ko shi din ma ko wani thiqat ya ruwaito shi ya kawo sahabi ya ce annabi. Kun ga akwai hadisi guda biyu, ɗaya mursal, ɗaya mai muttasil. To in an samu irin wannan, annahu mulhaqun bi qabil al-mawsul aw bi qabil al-mursal, shin wannan hadisin za mu rinjayar da cewa mawsul ya samu ittisal ne aw bi qabil al-mursal, ko a yana da inqita'i mursal ne? Hadisi ne ɗaya yana da sanad mursal zuwa tabi'i, yana da sanad har zuwa annabi sallallahu alaihi wasallam ta hannun sahabi. To ina za mu rinjayar da shi? Misaluhu hadith la nikaha illa bi wali, ba aure sai da wali. Rawahu Isra'il ibn Yunus fi akharin an jaddihi an Abi Ishaq as-Sabi'i an Abi Burda an abihi. Kun ga Abi Burda tabi'i ne, an abihi, abihi ko aw an abihi Abi Musa al-Ash'ari, daga baban shi Abu Musa al-Ash'ari, an Rasul sallallahu alaihi wasallam musnad hakaza muttasilan. Saboda haka Abi Burda ɗin nan ya rawaito ne daga Abu Musa al-Ash'ari. Abu Musa al-Ash'ari sahabi ko musnadan, saboda haka isnadi ne muttasilan. Warawahu Sufyan ath-Thawri wa Shu'ba an Abi Ishaq, daga dai Abi Ishaq din an rawaito shi an Abi Burda, daga Abi Burda din an Annabi. Na an tsallakewa Abu Musa al-Ash'ari ko mursalan, shi kuma wanda ya zama mursal ko misali na ka ba da. Fakal Khatib al-Hafiz, Khatib al-Baghdadi yake cewa anna akthar ashab al-hadith, mafi yawan mutane hadisi yarawna al-hukma fi hadha wa ashbahihi lil mursal. Mafi yawan ahlul hadith ce wannan hadisi mursal ne, ko da yake an samu thiqat sun rawaito shi muttasil, an samu thiqat sun rawaito shi mursal, to sai ya ce mafi yawan ahlul hadith sun ɗauke shi mursal. Wa an ba'dihim anna al-hukma lil akthar, wasu kuma suka ce al-hukmu lil akthar ko, wa an ba'dihim anna al-hukmu lil akthar, wasu suka ce a'a, ba mu iya cewa mursal ne, ba mu iya cewa Musnad ne, sai mu duba yawan wa'anda suka rawaito shi musnadan da yawan wa'anda suka rawaito shi mursala, wanda suka fi yawa shine zan ba shi hukunci. Kun san mushkilar da ake samu a nan? Mutum ne an yarda da shi, ya haddace hadisin, amma da ya zo sai ya tsaya akan tabi'i, Tabi'in ne ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Wancan kuma sai ya kawo sahabin da muttasil. To wane ne za mu ɗauka? Wannan thiqat, wannan thiqat. Shi ne yake cewa mafi yawan ahlul hadith sun ce tun da dai an same su dukan su thiqat, amma wannan ya zama mursal, mursal za mu ɗauke shi. Wasu masu ce a za mu duba rawayoyin wayan nan, in wannan rawayoyi uku ne, wannan ɗaya ko biyu, sai mu rinjayar da wanda fi riwaya. In mursal ɗin ne fi yawa, sai mu rinjayar da shi. Wa an ba'dihim an al-hukmu lil ahfaz. Wasu suka ce a mu duba sanadin, suwa suka fi haddace shi. Fa idza kana man arsalahu ahfaz, in wanda suka yi irsali daga tabi'i ahfaz mimman wasalahu, sun fi haddace hadisin akan wanda suka hada shi. Qala hukmu liman arsalahu, hukunci ya koma ga wanda yake ya irsali. Thumma la yaqdah zalika fi adalati man wasalahu wa ahliyati. Kuma duk da haka za mu ɗauki shi mursal ba tare da kuma mun soki adala da dabt ahliya, cancantan wa'anda suka wasala shi ba, domin tabbas akwai kuskure wani wuri koko wannan kuskuren ba zai sa mu ce a ba adili ba ne, ba dabit ba. Wa minhum man qala man asnada hadithan qad arsalahu al-huffaz, duk wanda yake ya san ya ci gaba ya ittisalin hadisi musnad wanda yake amma huffaz, wanda suka mahaddatan Qur'ani na mahaddatan hadisin nan sun irsalin shi, fa risaluhum lahu yaqda fi musnadihi wa fi adalatihi wa ahliyatihi. Wa minhum zai ce a an samu masu haddace hadisai ƙwararru sun yi irsalin hadis, ba su ce sahabi ya ce ba, tabi'i ne ya ce. Sai aka samu wani man asnada hadithan, wani shi kuma da ya zo sai ya wuce da shi ya faɗi sahabi ya ce annabi ya ce, domin tabbas akwai kuskure. Sun ce to wannan kuskuren nan zai yi ƙada, zai soki adalan wannan da ya rawaito wannan da kuma ahaliyatihi, da cewa kuma bai cancanta ba. Nan gaba in mun ga ya rawaito hadisi, har dai in zama ya infarada bihi, za mu yinka shakka, domin yana da matsala. Ya mutane sun rawaito abu haka kullum, kai kuma ka zo ka rawaito naka daban, ya nuna kana da wani matsala. Saboda ka nan gaba za mu ce ko mai yawan mantuwa ko mai ƙara gishiri, mai ƙara gishiri a miya. To kun ga kenan wai dan ka rawaito hadisi fa baka tsira ba. In ka rawaito shi sai kuma an duba wanda suka rawaito irin naka. Daga yadda mutane suka rawaito za a zo a gane naka, ko kai makaryaci ne, ko kai mai ƙara gishiri ne, ko kai mai mantuwa ne, za a yi zuwa gane. Ta haka suke dinga tantance mutane. Saboda haka in za ka rawaito hadisi, ka tsaya ka rawaito shi da me, ka rawaito abin da ya faɗa da kyau. Wannan magana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, balle yanzu zamanin nan za ka zo ka yi magana ga abin da kake nufi, sai wani malami can dan dai kawai baya son kai na jin haushin kai na son ya ɓata surarka, sai ku ga ya ƙara me, ya ƙara gishiri. To wannan fasiki ne, ba ɗaukar magana shi. Amma mai adalci ko yana so ya ba ya yi sukan magana ka, sai ya fito da ita yadda take, to wani adali ne. Amma wanda ya karkatar da ita ya ɓata ta, wannan ba ɗaukar hadisin shi. Wannan ya ce maka ƙala rasul, kakka ɗauki maganar shi, maƙaryaci ne, domin bai naƙala magana yadda me yadda take. Wa minhum man qala al-hukmu liman asnadahu idza kana adlan dabitan. Wasu suka ce a'a, in shi wannan shi ma adili ne dabitan mai haddacewa, shi za mu ɗauka ko da huffa sun saba mishi. Fa yuqbalu khabaruhu, kuma za a yi karɓi labarin shi, wa in khalafahu ghayruhu, ko da wani shi ya yi saɓani da shi, sawa'an kana al-mukhalif lahu wahidan aw jama'a.
Shin wanda mai saɓani mutum ne ko jama'a ne? In dai hafiz adil ne, tunda dai shi ya ittisalin shi, sai mu ɗauki ittisalin mu bar mursal din. Qala al-khatib wa hadha al-qawl huwa sahih. Khatib al-Baghdadi ya ce a to wannan magana ita ce ingantacciya. Qultu wa ma sahahu huwa sahih. Abinda khatib ne ya sahaha shine gaskiya fil fiqh wa usulihi. A cikin fuqaha suna haka, in mutum ɗaya adili zabi da isalin hadisi har zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan aka samu huffaz da yawa jama'a su kuma suka waƙafa shi, sai mu ɗauki wannan da isalin shi, tunda ziyarar thiqa maqbula a fiqh. Wasu ila al-Bukhari an hadith, an tambayi an Bukhari game da hadisi la nikaha illa bi wali al-mazkur wannan aka ambata, fa hakama liman wasalahu, sai hukunci da wanda ya isar da shi zuwa ga annabi. Wa qala az-ziyadatu min ath-thiqa maqbula, in an samu ƙarin ilimi a thiqa to ana yadda da ita, zai wancan zai sun tsaya a can ne, amma shi mablagahum min al-ilm kenan, amma shi zai yana da wannan ƙarin ilimi wanda yake abun nan, kamar Sa'id bin al-Khudri da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wayansu ƙananan sahabbai na za su zo tafki sai a kore su kamar yadda ake koran raƙuma, za su zo ana koran su inda ake koran raƙuma, cikin Bukhari yake. Sai annabi yana cewa ashabi ashabi, ko suwaihabi suwaihabi, ƙananan sahabbai na, ƙananan sahabbai na. Sai Sa'id bin Musayyib ya ƙara wani abu ya ce wa hum minni, annabi yana cewa daga gare shi ne, min ahli baiti. To lanna ziyadatul thiqa maqbula. Wannan hadith din wayansu ɗalibai na Makka sun zo sun samu wani malami a haram, ya ce musu ga cikin Bukhari na an gaya muku sahabbai za su yi ridda, kuna gashi nan Bukhari ya rawaito sahabbai za su yi ridda, za a zo a shamake ma la tadri ma ahdathu ba'dak. Annabi ya ce suhqan suhqan liman badala ba'di, yana nan cikin Bukhari. Sai na ce musu ta yi ba nan hadisin ya tsaya ba, annabi ya ce wa hum minni, daga gare ni suke, wa hum minni yani min ahli baiti. Ku je ku gaya mishi haka. Saboda haka al'amarin da kuka ji Ahlus sunna sun haɗu gaba ɗaya suka ce na kuffu amma shajara bayna sahaba, mu kama bakinmu daga abin da gudana kan sahabbai, abin da ya gudana har ya kai da takfir, ya kai ga kisa, mutuwa. Ahlus sunna suka ce ai shiru, kada ka zaɓi wani ɓangare akan wani ɓangare, dukkan suka musu neman musu rahama. In ahlu Badr ne, daman annabi ya ce ku yi abin, kun san ko Allah ya duba zuciya sun ce su abin da suke so, wato yan aljanna ne. Amma abin da nake nufi, inda uluj, wato inda laifin akan wa'anda ba na kusa ba ne masu daraja, da wannan hukunci ba shi ba ne, ko ku gane ba? Ɗan sarki ne da ɗan talaka suka yi faɗa. Ɗan sarki da ɗan talaka suka yi faɗa, sai aka zo ana bincike, sai aka gane mai laifi ɗan sarki ne. Shi ne mai laifi. Mai dogari zai ce, eh? Me? Dogari zai ce a'a, ku bari, ku bari, kuwa shi ke na ku yi hankuri, ku yi hankuri, ko a bari, a bari, a bari, ko? Amma da ɗan talaka ne ke da laifi ya ji ma ɗan sarki, za a ce ku bari, ku bari, a bari? Ko mu gane fikihun ba?
Wancan sun samu karama da daraja ta bait. Har yau ɗin nan da muke magana, in kun duba suwa ke riƙe da abauta wa Allah, suwaye lafazinsu bauta wa Allah, riƙe tauhidi, ‘yan ahalus sunna ko ahalus shi'a? Sunna. Duk maganar mu a bauta wa Allah ko? Cikin bautanmu kuma mu yi ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam me? Mu mai addu'a, mu mai salati, da alayen shi da kowa da matan shi da sahabban shi duka. Ba ma gaba da wani daga cikinsu. Amma alƙiblar mu ita ce mu bauta wa Allah shi kaɗai. Mu yi azumi, mu yi sallah, mu yi zakka, mu yi komai, shine aikin da muka sa gaba. Wannan mun ɗauke shi ibada ce janibiyya, istishhad muke da ita, ba ita ce ainihin maqsudin mu ba. Amma su shi'a fa, maqsudin ibadarsu da rayuwarsu da dukkan hankalinsu ya koma kan ahli me? Kuma za ka yi mamaki, sallan ma da yawa ba sa yi sallar ma. Wani suna jiran al-mahdi al-muntazir ya zo, da kuma khurafat gashi nan sun cika kakaf addinin, ba inda zaka kama, ba inda zaka kama, sai bauta mutane. Shin ɗan shi'a bai taɓa tunani ko so ɗaya a rayuwar shi ce kai la'anan da muke na wayancin mutane, to la'alla kuma ai su ne ke da gaskiya, wayannan da muke ƙoƙarin bi su ne ba su da gaskiya? Bai taɓa zuwa mishi ba ko misƙala zarra a rai. Ya kamata ya tunani haka ba. Wa khasatan me Allah ce wa haqqan alaina nunjil mu'minin. Ya Allah bai ba su nasara ba. Ya ba Abubakar nasara ya zama khalifa, ya ba Umar ya zama khalifa, ya ba Uthman ya zama khalifa, ko Ali bin Abi Talib da ya zo ya zama, Ibn Kasir ya faɗa tanakkadat alaihi al-umur. Ana naɗa shi tun daga ran da aka naɗa shi har shekara 4 suka kashe shi, bai sa iya haɗa kan wannan sahabban da suka tarewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka yaƙi da shi, wayannan sahabban ya kasa haɗa su. Abubuwa suka me juya mishi. Ce Allah ya taimaka wa Abubakar, Allah ya taimaka wa Umar, Allah ya taimaka wa Uthman, amma da Aliyu ya zo kama sai abubuwa suka me da kuma suka cakuɗe ba su sake zama ba sai amul jama'a lokacin da Muawiya ya me ya haɗa su. Kuma Allah ya taimake shi shekara 20 yana mulki, sannan ya futuhat inda har lokacin nubuwa da khulafa'ur rashidin ba a yi su ba a alamul islami. Yanzu ba muna maganan malaman hadisai manya-manya sai ku je a ce min ahlul maghrib ba, manya-manyan malaman da suka tsare hadisan manzon Allah mafi yawan su daga maghrib suke. Waye kai musulunci can? Bani Umayya. Shin ba su da laza? Ka zo kana la'anan mutane, wa la'alla ma sun fi ma wanda kake ƙoƙarin karewa. Kai tunani la'alla, ban ce ba, kai ce la'alla. Dan kai tunani. Ban ji ba. Aha, ban ce ba, zai yiwu, zai yiwu. Sai ya dan zo musu wannan tunanin ko su ɗaya. In wannan tunanin ya zo musu to insha Allah an samu hanyar warkewa. Allah ya taimake mu. To wa qala ina ne? Fa qala al-Bukhari ko ziyadatu thiqa maqbula. Wannan ziyadatu thiqa maqbula fil fiqh ne, amma fil hadith ahlul hadith aktharuhum sun ce in dai aka samu hadisai huffaz sun ruwaito hadisi mursal, sai aka samu wani ya ruwaito shi muttasil, mu shakkan ma wannan mutumin muke yi, shakkan ma shi muke yi.
Me yasa kowa ya can, kai kuma ka zo ka haka? Akwai wani matsala tare da kai. Ahlul hadith kenan. Amma fuqaha dan suna neman fa'ida daga hadisi su ce a hadha maqbul, ziyadatu thiqa maqbula. Qala al-Bukhari hadha ma anna man arsalahu Shu'ba wa Sufyan, ko da yake wanda ya irsalin shi Shu'ba ne wa Sufyan, wa huma jabalani lahuma min al-hifz wal itqan ad-darajatu al-aliya. Wanda suka yi irsalin shi Shu'ba tabi'i ne, da Sufyan al-Thawri shi kuma tabi'i tabi'i. Wa yaltahiqu bi hadha ko ma idza kana alladhi wasalahu huwa alladhi arsalahu. Haka nan ma in wanda yake wani lokaci shi ɗin nan da ya irsalin kuma shi ne ke wasala shi, alladhi arsalahu wa wasalahu fi waqtin wa arsalahu fi waqtin. Wani lokaci ya tsaya kan tabi'i, wani lokaci ya wuce da shi zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa hakaza idza rafa'a ba'duhum alhadith ila nabi. Haka nan wa'insu in sun yi rafa'in hadith zuwa ga annabi, wa qafahu ba'duhum, wasu kuma suka tsaya da shi ala sahabi, shine mawquf. Aw rafa'ahu wahidun fi waqtin, ko wani ya rafa'a wannan hadisin, wato ya kashi zuwa ga annabi a wani lokaci, wa qafahu huwa, shi kuma ɗin nan a wani lokaci ya tsayar da shi akan sahabi, huwa aidan fi waqtin akhar, a wani lokaci na daban. Fal hukmu ala al asah, hukuncin da fi inganta shine fi kulli zalika, a cikin irin wannan, lima zadahu athiqa, wanda yake thiqa ya kara min alwasli war rafi, wanda yake ya wasala shi kuma ya ɗauka shi zuwa ga annabi, shine in dai thiqa ne to shine ake hukunci da shi, li'annahu muthbitun, domin shi yana tabbatar da ilimi ne, wa ghayruhu sakitun, shi kuma wancan ya shiru ga wannan ilimin, wani ƙarin ilimi ne. Walau kana nafiyan, da ma shi ba wai kawai ya shiru ba ne, a'a, ya ce kuma annabi bai ce ba, ya yi nafi ba. Walau kana nafiyan ko fal muthbit muqaddamun alaihi. Wani ne ya ce hadisi kaza, wani kuma ya ce a ya ba da nafi, ya ce ba haka ba ne. To in duka thiqa ne sai a ɗauki muthbit, lanna al-muthbit muqaddamun ala an-nafi, li'annahu alima ma khafi alayhi, domin ya san wani abu da wanda yake wancan bai sani ba. Wali hadha al-fasl ta'alluqun bi fasl ziyadati thiqa fi al-hadith. Wannan ya tattaru da wani fasali da za a zo, shine ziyadatu thiqa, in wanda aka yarda da shi a hadisi ya ƙara wata magana. Wa sayati insha Allah ta'ala, wa huwa wallahu alam, wa huwa alam, Allah kuma shine fi sani. Wato in thiqa ya wani ziyada akan wanda bai so ran, to ziyadatu thiqa maqbula. Shi yasa na kawo muku magana hadith Sa'id bin Sa'id al-Khudri, wanda ya ce ma mutanen da za a kora wa hum minni. Allah ya tsare mu gaba ɗaya, Allah ya gafarta mana daga magabatan mu gaba ɗaya dukan mu.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah,
Alhamdulillah. Malam Isa da raka kuma.
Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah. Allahu akbar, Allahu akbar, la
Allah ya saka malam da alkhairi. Akwai ɗaya daga cikin almajiran makaranta, Malam Isa Abdullahi Adarkake, baya da lafiya. Muna fatan a sa shi addu'a, Allah ya ƙara mai lafiya. Akwai wannan bawan Allah da malam ya magana a kan shi, in liman ya gama jawabi sai a sanya shi a cikin addu'a.
Ba jawabi, ai karatu, addu'a kawai za mu yi.
To, ayi addu'a.
To, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala azwajihi wa zurriyyatihi kama sallaita ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala azwajihi wa zurriyyatihi kama barakta ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allah, muna roƙonka wannan bawan Allah da ya rasu, Allah ka gafarta masa, Allah ka yafe mishi kurakuransa, Allah ka kyauta abin da ya bari, Allah ka jibinci lamarinsa, Allah ka sa aljanna ta zama makomansa. Bayan haka ma jiya akwai Malam Ibrahim Kakai, ɗaya daga cikin manyan malamai na Kansul Ulama na jihar Filato, shi ma Allah ya karɓi ran shi, Allah gafarta masa, Allah ya yafe mishi. Akwai babar ɗaya daga cikin wanda sirikina wanda yake aurar yata ɗaya, ita ma jiya Allah ya mata rasuwa, Allah ya mata gafara, Allah ya yafe mata, Allah ya ji kansu. So duk waɗanda suka ba su da lafiya, muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ba su lafiya. Malam Isa Adarkake kullum a nan yake, saboda haka abin da zai sa ka ga bai zo wajen karatu ba, to akwai matsala ƙwarai da gaske. To muna roƙon Allah ya ba shi lafiya, Allah ya ba shi lafiya, Allah ya gafarta masa wanda suka mutu. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Allahumma ghfir li mautana wa mautal muslimin. Allahumma ghfir lahum warhamhum wa afihim wa'fu anhum. Allahumma adkhilhum jannatal firdaus bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Allahumma anis wahshatahum, Allahumma anis wahshatahum bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Allahumma ashfi mardana wa mardal muslimin bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Akwai shi ɗan uwa da ya dawo daga aikin haji, shi ma ya yi fama da rashin lafiya a can, jiya ya dawo. Shine Sheikh Dr. Ahmad Abdulrahman AIG ritaya, gashi nan muna tare da shi a cikin wannan wuri. A duk da zazzaɓin da yake fama da shi haka shi ma ya samu ya taho. Muna roƙon Allah shi ma ya bashi lafiya. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya bashi lafiya. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.